أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم.
Ita wannan tana cewa wai ki wa mata nasiha akan kushe yara da suke yi, kuma da halitta da Allah ya musu, wai suke ta faman kushewa ake taiwa yara halitta. Wai shin Allah ne baya son su yayi su a haka ko kuwa menene? Sun zama abin tsokana a gari, suna roƙo a yi musu nasiha.
To yanzu saboda Allah, suwaye masu kushe halittar Allah? Tunda kika ji wannan tambayar ta fito, in kika bibiya 'ya'yan ne ma suka rubuto tambayar suka miƙo. Ta sun san uwar tana zaune mai kushe musu halittar, shi sa ta rubuto don uwar ta ji bayani cewa haramun ne ka kushe halittar Allah. Haka ya so ya halicci 'yar, ko haka ya so ya halicci ɗan, kuma ba ya halicce su ne don baya son su ba. Hasali ma yanzu haka ya yi halittar ne domin ya musu wata albarka ta musamman. Don Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuke gani baya jera wa mutum wato matsaloli biyu ko wahalu biyu. Za ku ga yawa yawan wanda Allah ya tauye wa halittarsa, to kuma za ka ga wata albarka da Allah ya masa ta musamman. To don haka haramun ne don Allah ya yi mutum gurgu ko kuturu ko makaho ko wani shanyayye ko wani ɗan shagiɗaɗɗe a fuska ko wani abu dai, ko ire-iren, ko a yi shi ƙato ko a yi shi ƙarami ko siriri ko lukuta ko duk gashi nan dai, babu ruwanka daga ce wai za ka wato dinga yi wa wannan halittar Allah wani irin kalmomi ko ka dinga kushe halittar Allah. Shi ya halittar, babu ruwanka. Duk abin da aka halitta aka baka ka haifa, to babu ruwanka, gyara shi, taimaka shi, ƙaunaci kayanka. Haka Allah yake so ya gan shi. Yawwa, ba kuma don ya ƙi shi ba, ƙarshen ta ma ya fi ka gurin Allah. Don haka a kiyayi kushe halittar mai wato wanda Allah ya halitta. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Wannan kuma malama ta ce wai mutum ne ya shekara 20 da rasuwa, amma ana bin sa bashi, ba a biya bashin ba, kuma ya bar abin biya. To menene wannan akai? Sai kuma wannan da take neman tana son addu'a, tana so ta ringa karatun Alkur'ani, kuma tana so ki mata addu'a, tana so ta samu miji ta yi aure don tana son aure malama, kuma ta daɗe ba ta yi auren ba, tana neman addu'a ki. Gashi mun haɗa biyu.
Da a sa yaran mu kowa da kowa.
Tambaya ta farko kafin ta koro mai son aure. Me kika ce? Saboda kin haɗa mun tambayoyi biyu. Wanda ya rasu shekara 20 da wani abu, ya bar dukiyarsa kuma ana bin sa bashi, wai har ba a biya mai bashi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An cuce shi, an cuce shi. Idan babanku ne, kun cuce shi. Idan ɗan uwanku ne, kun cuce shi. Idan mijinku ne, kun cuce shi. Da dukiyarsa ya bar abin biya, ku ki biya masa bashi. Allah kar ka haɗa mu da irin wannan iyalin a rayuwa. Allah ka haɗa mu da iyalin da mun mutu za su duba basu suka musu biya mana, ko ba mu bari ba ta sai da za su kwakulo shi a gurinsu su biya mana bashi. Kun san bashi kuwa? Kun san musibar bashi kuwa? Kun san da idan mutum ya mutu da bashi, Annabi baya binne shi? Sai a kawo binniyar, ya zo shi ne limamin binne kowace gaya a lokacin, amma da an kawo sai ya ce sallu ala sahibukum. In ya ji an ce alahu dain, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tambaya, shin yana da bashi a kansa? Da an ce eh ya Rasulullah, sai ya ce to sallu ala sahibukum, ku yi wa sahibinku sallah. Ba zan iya mai sallah ba.
Ban ga ma kun girgida kai da kyau ba, wata a jikin haka. Kai, anya kuna tunan kiyama kuwa? Jama'a, wannan wanda ya rasu, ku ƙoƙari ku sai da kadararsa ku biya masa bashi. Yana nan yana ta la'anta ku a kabarinsa, yana ta muku Allah ya isa, saboda dukiyarsa ce, ba taku ba ce. Takun dukiyarsa ce ta bashin, takun wadda ta saura ne bayan bashin. Ba fa a raba gado sai an fidda bashi, ko da bayan bashin, ko da bashin zai cinye gadon. Min ba'di wasiyyatin yusi biha yusa biha au dain. Ba a raba bashi, ba a raba gado sai an fitar da bashi. Yusikumullahu fi auladikum lizzakar mithla hadhil unsayaini. Allah ya nemi ku wasiya ku ba da gado, ku bai wa mace, ku bai wa namiji kasan mace biyu. A cikin bayanin ayar har izuwa cewa min ba'di wasiyatin yusa biha audain. Bayan amma kar ku ba da gadon sai kun fitar da wasiya, kun fitar da bashi, sannan a raba gadon. Idan mutum ya bar naira miliyan 1, ana bin sa 700,000, ba za ma a fara zancen rabon gado ba sai an fidda 700 an biya bashi, sannan a raba wannan 300,000. Amma wai har mutum ya mutu kuma yana da dukiyar ya shekara 25 ba a biya mai bashi ba? To ko da ba shi da bashi har ya shekara 25 ba a raba gadon ba ma haramun ne. Raban gadon ma kansa a ce an shekara 25 ba a raba gadon ba, shi ma musiba kuka ja masa. Saboda haƙƙin magada ne, ya kamata a bawa kowa. To Allah ya shiri wannan family da suka ƙi sai da dukiyar bawan Allah nan suka biya bawan Allah nan bashin da ake binsa, domin ku kun azabtar da shi. Ba kyau fa, wanda ake bin sa bashi baya kwanciya a kabarinsa lafiya fa. Kuma wai babanku ne don mugunta. Mugunta ce. Anya ko muna da ƙauna tsakaninmu da iyayenmu ko mazanmu? Akwai ƙauna? Ƙauna fa ita ce ka taimaki mutum yana da rai ko bayan ya mutu. Ita ce cikakkiyar ƙauna, hajiya. Idan mijinki ne yana mutuwa, karki wato karki bijire ki ce ke kuɗinki, ke gadonki. A'a, yana mutuwa ku duba bashinsa, ku duba. Wannan ita ce soyayya ta haƙiƙa. Kin ƙaunace shi, kin nuna masa soyayya wadda har a kiyama zai ji da ke, zai yadda da ke. Amma yanzu da an mutu ba ruwan ma mutane da bashi. Wannan masifa da yawa take. Ana mutuwa kowa cewa yake yi a raba gado, ina nashi, ina nashi. Idan ma wani zai bujiro ya ce akwai bashi, za ka ga wani yana, amma fa alhaji na da bashi, ya ka ga wani daga cikin yana zungurarsa daga 'ya'yan, kar Allah kai shiru da zancen bashin. Mu dai alkali a raba gado, a raba gado muke so a yi, a raba gado. Wani da wani ya zabaro zai ce bashi, ana fa bin mai gidan bashi, sai a dalla mai harara. Ana yi, alkalai za su ba ku labari. Rufewa ake. A ba dai zaniya ce ta mala'iku ba su casa shi. A haka ne, baban nawa a casa shi, ni dai ba na samu kuɗi ba. Wallahi, to haka kake nufi ai, haka kake nufi ai. Ai ba na haka, kai waye waye, babu. A aikace ake so a gani ai. Ku taimaki mamatanku, ku taimaki mamakuta, ko ba su bar kuɗin ba, abinda kuka tara ku taimaka ku biya musu bashi. Allah ya shirye mu, Allah ya taimake mu. Wannan ita kuma mai cewa ai mata addu'a, Allah ya bata miji na gari ko kuma ai mata addu'a ta dinga karanta Alkur'ani. To muna yi miki addu'a da ke da ire-irenki wanda kuke kasa ɗauka Alkur'ani ku yi tilawa, Allah ya yi muku musiba. Nan duk wanda Allah ya togace shi daga biran ƙoƙarin ɗauka Alkur'ani ko sura ɗaya ce a rana ya karanta, musiba ce. Allah ya yi mana duka.
Yaya ka karanta Alƙur'ani, saboda ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Alƙur'ani karatunsa bauta ne. Idan kai missing tilawa Alƙur'ani, ka yi missing bauta daga bautar Ubangiji. To ka dage. Gashi kuma shifa'un lima fi sudur, sannan kuma zai yaye maka bakin cikinka, ya yaye maka musibar da take damunka ta fili ko a ɓoye. Yawa yawan wa'anda ake tokarewa daga tilawa Alkur'ani, shaidanu ne suke tokare su saboda su samu hankalinsu, su yi wasa da hankulansu. Don idan suna tilawa Ƙur'ani, to shaidan ba zai samu damar wasa da hankalinka ba. To don haka sai ka zama ibadallahi mukhlasin, sai ka zama ibad min al-mukhlasin, sai ka zama mai tsarkakewa, mai dagewa da gaske, mai nacin gaske. Dan shedan dama haka ya ce, zan tafi da bayinka, zan lalata hankulansu, zan cutar da su, illa ibadaka min humal mukhlasin, sai dai bayinka na tattu su ne ba zan iya da su ba. To yana ɗaya daga cikin nacin bawa ya riƙe Ƙur'ani, to shedan ba zai iya da kai ba. Ko Allah ya taimake ki, ki ɗau Alƙur'ani ki dinga tilawa. Ta hanyar tilawa Ƙur'ani miji gangariya zai zo. Billahi lazi la ilaha illa wa, in kina son miji, miji mai sunan miji, ba muna ba mazare ba, ɗauki Ƙur'ani ki karanta, za ki gawa zai zo miki. Na ce ki daure ki karanta Alƙur'ani, na ba ki kwana 40, za ki ji an sansano ki. In dai kika riƙe Ƙur'ani 40 ɗin nan, kullum sai kin karanta wani shafi da tawassulin miji ya zo, wallahi sai kin ji an yi sallama. Ko a yi sallama ko wata ta zo ta ce, wance, akwai fa wani da nake gani za a yi haɗi. Ki dage, wannan shine maganin komai. Duk abin da kike so liƙewa wannan Alkur'ani, na ce masa zai raba ki da masifa, zai taimaki rayuwarki. Booster kenan ake cewa. Wannan allurar da ake yi ta corona, booster ta uku, to ga wadda ya fi ta, ga mai boosting rayuwa nan, dasturul haya, wannan Alkur'anin da kuke gani. Abin da ya sa wasu suke ɗaukar shi haka haka, suke ganin kamar ba ina babu imani ne, kuma ba a nace masa ba shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma a nace, 'yan mata ku dage duk ku ɗau Alkur'ani ku yi ta tilawa da noman tawassuli, Allah ya ba ku maza na gari. Haka zawarawa ƙanana, gaskiya zawarawa sun yi yawa. Jiya muna tsakar gidana, mata sun zo waɗanda muke ɗan ayyuka da su, aikin sadaka da sauransu, da ɗan rabona da nake yi dai na ɗan na almajirai. Wasu sun zo karɓa, wasu kuma sun zo muna tattaunawa. Sai wata ta ce ita wallahi aure take so, malama ki bin addu'a in yi aure. Sai na ce ito Allah ya baki gaskiya da gaske dai auren da kike so, na ga alama, don kullum sai kin nema addu'a auren nan. Sai na kalle ta, na kalli duk matan da suke gewaye na. Hajjiya na fi ina jin ba mu fi mu uku ne wa'anda muke da miji ba. Matan nan su kusa 20 ko 15 ko, amma baki ɗayansu iyayen marayu ne. Wallahi yanzu da za a zazzage wannan masallacin a ce a ware su waye ba su da miji, masu miji su daga hannu, masu miji su daga hannu, ba kyamara ce za ta ɗauke ku ba. Kin gani ko? Ku ɗaga sosai mu gani. To ku sauke. Waɗanda ba su da miji, iyayen marayu ne, wahalallu ne, da kuma 'yan gatan waɗanda suke zawarawa ne masu kuɗi, wanda dai ba su da miji su ɗaga hannu mu gani. Waɗanda ba su da miji, ba su da aure, su ɗaga hannu. Wallahi kun noƙe. Tsofaffi su ɗaga hannu. Abin haka ne? To zan tambayi wani abu. A iyayen marayun nan yau, a iyayen marayun nan yau, Su waye tsakaninsu da girman Allah ba su da abin da za su ci yau? Tsakaninsu da girman Allah yau ba su da abin da za su ci. Tsakaninsu da girman Allah yau, yau duk wanda ya karya, Allah kana ganinsa. Duk wanda ya karya, Allah yana ganinsa. Sai wanda yau kwata-kwata ba shi da abin da zai kai bakinsa ya ɗaga hannu. Wanda ba shi da abin da zai kai bakinsa ya isa mana. Wanda ba shi da abin da zai ci yau in gan shi, ku tashi tsaye. Ku tashi tsaye. Da Allah malamai ku saurara mana mana. Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. Duk wanda ya san yana da abin da zai dafa yau ya ci ya tashi fa, sai Allah ya kama shi. Duk wanda ba shi da abin da zai dafa yau a gidansa ya ci ya tashi tsaye. Yaya kuka zauna? Wanda ba shi da abin da zai dafa yau, a yau ɗin nan baka da abin da za ka ci. Ka fito ne a lalla yau baka da abin da za ka ci. Tsakaninka da girman Allah za ka faɗa. Hajiya malama, rubuta min sunansu. Wallahi tallahi duk wanda ya tashi. عافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، وإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ka biya kowa bukatarsa ta alheri. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا